Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 46. Yana kallon sa wani murmushi ya zo min da ban san dalilinsa ba. Na sauke kaina kamar mai jin kunya. Murmushin ya mayar min, ya kalli Zainab. Ƙawar mace wannan? Eh, sunanta Zainab. Zainab ta gaishe shi ya amsa. Sannan ya juya yana kallon wani mai kama da shi da ya doso inda muke yana faɗin gaki ɗinka ka shiga da motar ka ciki. Sai mu taka nuna mata gurin. Karim ya ce malam kai zaka ja mota ka shiga da ita ciki. A'a wallahi, ai ba mota ta bace kuma ba asibiti na ba ne. Amma kai kace sai ka biyo ni. Da na ji ita ce ba saboda na ganta mana. Malama bismillah ga hanyar nan. Ya nuna min titin da za mu miƙe da hannunsa. Ne kuma na kalli Karim irin kallon nan na jiran umarni. Kar ki damu, ni ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Mu je, ke kuma ƙawarta ku je ya sauke ki inda zai faka motar. Karim ya karɓi makullin hannunsa ya juya ya nufi gurin da motarsa take fake tare da Zainab. Ni da ƙaninsa kuma muka fara taka a ƙafa zuwa cikin asibitin. Da wuri ya kawai nake domin ina jin zafin ɗinkin da aka yi min har yanzu. Suna na Aryan. Masha Allah, na faɗi ina ji na da a takure. Kefa, ya sunanki? Nur. Haka ne na tuna. Na san biki sanni ba ko? Eh, haka ne. Ni ma ina ɗan jin sunanki ne a gurin Big Bro ɗina can sama haka. Yanzu kuma sai na riƙa jin wani iri, kamar Karim yana hira ta ne da mutane, domin Hafiz ma haka ya taɓa faɗa min farkon haɗuwanmu. Ni nake bin Karim, shi ne babba a ɗakinmu. Muna da ƙanne mata, akwai ɗaya da momi ta bari, sai kuma yaran Hajiya su uku, sai kuma Yusra. Na kalle shi kamar na yi magana sai kuma na fasa. Ashe ya lura. Na san zaki ce Yusra ba matar Karim ba ce? Na ɗaga mishi kai. Haka ne, a gidanmu take zama, a nan ta girma. Ya bani labarin zamanta a gidan, yadda aka yi aurenta da Karim da kuma rashin son junan da suke. Amma a haka Karim ya ƙoƙari ya bata dukkanin haƙoƙinta, har sai da ta nemi saki. So yanzu sakin da ya mata babu gyara a tsakaninsu. Mamaki ya kama ni. Karim bai faɗa min ya saki matarsa ba. Wataƙila shi yasa yake cewa ba za ta zo ta tarar da mu ba. Jin cewar ba ta son sa kuma ba sabon abu ba ne. Na fahimta tun a zuwa na na farko gidan. Kamin shi kansa Karim ɗin ya faɗa min yadda aka yi auren a wancan ranar da ya faɗa min sirrinsa. To yanzu yaran fa suna hannunta, idan Karim yana son ganinsa zai zo ya gansu ne, sai ya koma. Shi kaɗai yake rayuwa a gidan yanzu. Yana cikin kaɗaici da ban tausayi sosai. Gashi ya rasa yarinyar da ya so ya aura. Abun ba daɗi. Ni ba zan iya biyayya da Karim ya yi ba fa. Ba zan iya auren macen da bana so ba. Auren ƙiyayya ba shi da daɗi. Shi yasa yayana yake matuƙar bani tausayi. Yana da zuciya da halayya masu kyau, amma har yanzu bai samu farin ciki ba. Tausayinsa ya kama ni sosai, domin na san yadda rayuwa da wanda baka so take. Na gwada na san yadda ake ji. Kin san me yasa nake baki labarin nan? Na amsa masa da alamar ban sani ba. I want you to be his best friend. Domin yanzu ba shi da abokin shawara. Ya rasa Hafiz, ya rasa mahaifiya. Ni kuma ta sabga nake daban. Na lura da wani abu da yayana. Yana samun farin ciki idan kuna tare ko yana zancen ki. Please idan kin gan shi a cikin damuwa ki yi ƙoƙarin cire shi. Kuma ki yi iya yadda zaki ki ga ya auri wacce yake so take ba shi farin ciki. Yana cikin damuwa sosai. Harin yana magana yana kallon Karim da ke tsaye hannayensa zuba a aljihu yana jiran ƙarasowar mu. Kin ma alƙawarin zaki sa shi ya auri wacce yake so? Shi ma ya samu farin ciki kamar kowa? Farin cikinsa shine namu. And don't tell anyone mun yi maganan nan. Ban iya amsa masa da eh ko a'a ba har muka iso gurin da Karim yake, shi kaɗai yana kallon mu. Da ɗan zargi yake kallon ƙanin nasa, sai Arin ya ɗaga masa hannu ba tare da ya ce komai ba ya wuce cikin asibitin. Sai da na daina hango shi sannan na juyo na kalli Karim. Me ya faɗa miki? Yadda aka samu Hana. Na amsa kai tsaye. Come on, kar ki wasa da ni mana. Na san ki fa. Na yi murmushi. Ba ka ce ba za ka zo ba? Na ji kamar hakan da na faɗa bai miki daɗi ba, shi yasa kika yanke wayar. Kamar kina son gani na ko? Ya ɗaga min gira, sai na yi murmushi. I miss you. I just want to say thank you. Ban taɓa haɗuwa da wani mutum mai karamci da sanin ya kamata ba da kawaici da son farin ciki na ba sai kai Karim. Babu alaƙar uwa babu ta uba, amma komai nake so kana yi min. Mutane kamar ka suna da wahalar samu.
Kai mutumin kirki ne, kai mutum ne mai damuwa da damuwar wani. Allah ya faranta maka, ya baka abin da kake nema, Karim. Ya yi murmushi mai kyau, ya ɗaga kansa yana kallon saman kaina, domin yana tsaye ne a matakalar da ke ba mutum damar hawa waɗanda ke cike da mutane. Ni kuwa ina ƙasa, dama ya fi ni tsayi, balle kuma yana kan abu. Kalamanki sun lashi zuciyata. A duk lokacin da kike buƙatar wani abu, ko wani ya taɓa ki, just come to me. Zan miki duk abin da kike so. If you ever need safe, just come to me. Da me zan saka maka, Karim? Ya yi dariya mai daɗin sauraro. Thank you. Kawai ki bari in kasance a tare da ke ko da yaushe, kuma a komai da nake yi. Ya faɗi yana lamshe ido. Na yi murmushi ina kallon mutanen da ke ta kaiwa da kawowa. Mu je ciki ki ganta. Muka jera muna tafiya sai ƙamshi yake mai kwantar da hankali. Karim. Hmm? Ina Yusra? Ya tsaya cak ya daina tafiya da yake ya kalle ni. Zai yi magana wani mutum ya bashi hannu suka gaisa. Bayan ya gaisa da shi ya juyo ya kalle ni. Daga ina kuma wannan ta fito? Kawai ka amsa min mana. Tana gida family house ɗinmu, ba ma tare yanzu. Na yi muku murna ko biyan. Rayuwa da wanda baka so babu daɗi. Ya sauke guntun numfashi. Haka ne, rayuwar mutum shi kaɗai ma ba ta da daɗi, amma dai na san zan saba. Ai ba haka za ka zauna ba, za ka yi aure kai ma ka auri wadda kake so take son ka. Ba zan taɓa wani auren ba, Nur. Yarinya ɗaya nake so kuma na rasa ta. Shikenan ba zan sake son wata ba. Maybe za ka iya son wata. Ita ma ai baka san za ta so ka ba sai daga baya ko? No, tun farkon haɗuwata da wannan yarinya na ji wani abu a kanta. Amma ban fahimta ba sai daga baya. Kuma yanzu na yi latti. Ba ni ne wanda take buƙata ba. Abubuwa da yawa sun raba tsakanina da ita. Amma ni na san ina ƙaunata sosai. Ina matuƙar santa. Ban san me yasa ba na ɗan ji babu daɗi da ya ce yana ƙaunata sosai. Amma ka yi sanyi ne da baka same ta ba? Kai ɗin nan babu wanda za ta ce ba ta son ka. Na je a makara ne, wani ya riga ni shiga zuciyarta. Kuma ita ɗin ma tana jin ban mata ba, ba za ta iya aure na ba. Har yanzu ba ta da wayo, ba ta gama fahimtar duniya ba. Amma dai zan jira har lokacin da za ta yi hankali ta nutsu, ta fahimce ni. Maybe we can rewrite the start. Na masa duba mai cike da tambayoyi. Na ji wani ɓangare na zuciyata yana ce min ko dai da ni yake. Ya sunanta ma? Sunanta Hafsa. Ta yi aure ka ce ko? Eh. To ta ce maka za ta fito ne da ka ce za ka jira ta? No, tana gidan mijinta har yanzu. Ya buɗe min ƙofar ɗakin yana kallon cikin idanuna. Nur! Kiran da Hana ta yi min ya sa na ɗauke idanuna daga kallon da Karim yake min na kalle ta. Na shiga ɗakin da farin ciki da murna da jin daɗi sosai. Ta ji rauni a kai da kuma hannu har an saka mata bandeji an ɗaure. Da rungume ta sai ta fashe da kuka sosai. Inna a ba su guri su tattauna mana. Aryam, mu tafi ko? Yana jin lokacin da Karim yake faɗan hakan. Ban ɗago ba sai da suka fice gaba ɗaya daga ɗakin har ƙanwan mama. Dan Allah ki yi haƙuri. Da na sani ba zan je na zauna a gidanki ba wallahi. Ba laifinki ba ne, halinsa ne dama. Da a ce ba halinsa ba ne ba zai fara ba. Ke ya kamata na ba haƙuri da na janyo ki a jiki. Gashi sanadina kin cutu. Kuma ban fahimce ki ba sai da kika tafi. Haka Allah ya tsara min. Ban isa na wuce wannan ba. Arziki na ma ɗaya an cire cikin. Na dafa ta. An cire? Wa ya cire? Yaushe? Ta ranar da na dawo yi min allura, amma sai jiya ya ɗauke ni ya kai ni wani gida, wata nas ta wanke min marata, ya ce an cire komai. Farin ciki ya lulluɓe ni. Amma mama ta sani? Eh, ta sani. Tare muka je da ita, ya ce a bar magana ba sai an faɗa wa kowa ba. Ƙaninsa ma bai sani ba. Na sake rungume ta ina jin kamar Karim na rungume tsabar farin ciki. Amma Karim ɗin nan son ki yake ko Nur? Na ɗago daga jikinta. A'a, bai taɓa nuna min ba. Bai taɓa faɗa min ba. Kyautatawa da yake miki ta wuce misali. Wataƙila saboda ina mata abokinsa ne, kuma yana da tausayi. Ke ma kin bashi tausayi, shi yasa aka cire cikin. Ta sauke kanta ƙasa hawaye suka ciko idanta. Na yi nufin kashe kaina. Lokacin da na bar gidanki, ba ni da gurin tafiya, kuma ba zan iya koma gida ba. Da kaina na tara kaina a titi mota ta bige ni, amma ban mutu ba, sai na ji ciwo a hannu da ƙafa da kai. Mutumin bai tsaya kai na asibiti ba ya gudu. Sai mutane suka taimaka min suka kai ni. Su ma suna kai ni suka gudu.
Asibitin kuma suka ce ba za su taɓa ni ba sai da ɗan sanda, kuma sai an sayi kati. A gurin aka binne a wulaƙance. Sai da wahala ta min yawa na kunna wayata na ga saƙonki, da kuma wani saƙon ta wata namba wayar. Ya ce min shi ne Aryan, idan ina buƙatar taimako in faɗa masa. A madadin na kira ki sai kawai na kira shi. Da muka yi magana sai ya ce min kan na kira ki. Shi yasa aka ɗauko ni daga can aka kawo ni Kano. Abdul ba zai gama da duniya lafiya ba. Kuma na ji daɗi da baki samu ɗa da shi ba Nur. Ni kaɗai na san me nake ji a raina. Kuma shi kenan shi ya sha furi, babu abin da za a masa. Saboda gudun abin da zai biyo baya ne. Mama ta ce idan aka ji ba za a aure ki ba. Kuma zai zama abin magana a cikin unguwarmu. Amma ki kai wa Allah ƙararsa, zai saka miki. Kullum sai na faɗa wa Allah, ina ja masa Allah ya isa. Amma wannan abin ba zai taɓa gogewa ba. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa ta yi saurin share hawayenta, nema na share nawa. Zainab ce take faɗin na tashi mu tafi dare yayi. Mama Talatu ma ta dawo ɗakin, sai na yi mata sallama sannan muka tafi. A Napep ma Zainab ta tambaye ni kwatankwacin abin da Hana ta tambaye ni, cewa wai Karim suna yake? Bai taɓa faɗa min ba. Amma ke biki lura ba? Shi da yake kallon ki fa, kuma yana taiman tambayoyi a kanki. To ni bai taɓa cewa yana sona ba, kuma yana da wacce yake so sunan Hafsatu. Ikon Allah, to amma dai abin da mamaki, wataƙila jini ne ya haɗu, ko kuma ya riga ya fara santa ne babu yadda zai yi da ke. Tun kamin ya haɗu da ita fa muke tare, ai da ya faɗa min, kuma ni ba na ma san shi. Da ya matsa fuska tana da ne da wani abu. Zainab ta gwalo ido. Saboda me? Haka kawai. Ta, wallahi biki san abin da kike so ba. Kamar wannan zaki ce ba kya san shi? Mutum mai kyau mai kuɗi ya haɗa komai da komai? Ko ni da za a yi aure na a watan nan wallahi ya ce yana so na, zan iya ɓalle auren nan na aure shi. Na kalle ta da mamaki, sai kuma na ja haushinta na faɗa hakan da ta yi. Ban sake ce mata komai ba har muka sauka a Napep ɗin. Komai ya zamar mana kamar labari. Ni na danne ciwon zuciyata, Hana ma ta danne nata. Mun bar wa Allah komai, muka koma ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka saba. Sai wata shakuwa da ƙaunar junanmu da tausayi ta ƙara shiganmu. Mama kuma tana ta rayuwa a gidan aurenta ba tare da wani tashin hankali ba. Abin da ya faru da Hana ku haka muka haka muka rufe ba tare da kowa ya sani ba. Daga ni sai ita sai kuma mama da Karim da kuma uban gayyar da ya yi aikin. Ranar da baba ya saka ni a gaba da tambayar dalilin da ya sa Abdul ya daina zuwa gidanmu, na faɗa masa ya sake ni ne. Baba tsine min ne kawai bai ba. Amma duk wani irin zagi na duniya nan sai da ya min shi. Musamman da na yi masa ƙarya cewa kawai bana son sa ne, na buƙaci ya sake ni. Kuma da ya bincika sai Abdul ɗin ya tabbatar masa da cewa ba faɗa ba zagi, kawai na buƙaci sakin, shi kuma ya aiwatar. Har kusan kora ta baba sai da ‘yan uwansa suka sa baki. Umma ma sai ta koma tana jin haushi na, domin ɗan tallafin da yake bata na sana'a da Hana bata mata a yanzu ya janye, ya daina yi. Sai ta ce wai baƙin ciki nake mata saboda ita ɗin ba uwata ba ce. Kuma hasara ta bata tsaya kaina ba har da ‘yar uwata nake yi wa. Ni da Hana dai ba mu ce mata komai ba domin mun san abin da bata sani ba. Hana ta samu salama a yanzu da bata fita sayar da awara, domin mama tana ta shirye-shiryen saka ta a wata makaranta ne a nan garin Kano. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta, kuma wani abin Allah, samari da masu mata sai ka mata hari suke a yanzu. Sai dai ni ban tsira daga maganganun mutanen unguwa ba, ganin na yi 40 amma ban koma gidan mijina ba. Ba mutanen unguwa kawai ba, har cikin family na samu masu jefa min magana, wai na ƙi zaman aure. Mama ta faɗa cewa wasu daga cikin familinta sun ce haka za a zuba min ido, ina yin aure ina fitowa, na ƙi zaman aure. Nakan yi murmushi kawai na bar magana a bayan kunne na, domin mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Daɗi dai ba zai sa mace ta kashe aurenta ta fito ba don kawai ta zauna a gidansu ko kuma ta raba a wani gurin. Ba ni kaɗai ba, mata da yawa al'umma ba sa musu uzuri. Mace ba ta sakin kanta, ba ta riƙe kanta, amma ba a fahimta haka. A koda yaushe mutuwar aure tana koma ne a ɓangaren mace idan har ya afku. Ba zan ce ina cikin jin daɗi ba, domin zaman gidan ba shi da daɗi a gare mu. Amma jikina ya ɗan buɗe, haihuwa ta ƙara min kyau, ta cike mini gurbin ƙasusuwan da nake da su a wuya. Ba wani jiki ne can sosai ba, amma dai jikina ya buɗe, na cika na zama mace. Bayan bikin Zainab ne na je gidanta na wuna a can, muka sha hira sosai. Na ji abubuwa da yawa da mutanen unguwa suke faɗa, wasu su ce haƙƙin Zafir ne. Wannan kan ba zan yi mamaki ba idan aka ce haƙƙin nasa ne, domin ya cutu. Wasu kuma suka ce ta ƙi zaman aure.
Har da masu cewa wai Zafir ya yi min asiri ba zan taɓa iya zaman aure ba. Wasu kuma su ce ina da aljanu ne da ba sa son zaman aure. Na yi dariya sosai, na danne ciwon da ke zuciyata, na bar sirrina a cikin raina. Tare ko na har bakin ƙofar gidanta ta koma, ni kuma na kama hanya gilena a kafaɗa. Kaina ya sha ɗauri, fuskata kuwa ta ɗauki ado kamar wata budurwa. Kai wata budurwar ma albarka, domin gyaran da nake a yanzu bana yin sa a lokacin da nake budurwa. Yana ƙoƙarin tare mai NAPEP, wani dattijo ya faka a gabana. Ya sauke gilashin motarsa yana kallon fuskata da murmushi. Ina zuwa? Na waiga na kalli bayana, na kalle shi. Na yi zaton ko da wata yake magana ba ni ba, domin ba yaro ba ne. Zai haifi kamata da wadda tafi ni so 10 ma. Baba ni? Na nuna kaina. Ya yi dariya. ‘Yan mata kenan. Shigo a rage miki hanya. A'a, na gode. Ba za ki shigo ba? To saka min nan baki a nan. Ya miƙo min wayarsa. Amma lafiya? Lafiya ƙalau wallahi. Kawai na ga ruwan da ke min wanka ne. Saka min nan baki yarinya. Na karɓo wayar na saka masa namba ta, sai ya miƙo min kuɗi. Riƙe wannan ki hau NAPEP. Na karɓa na masa godiya, sai ya wuce, da bin motarsa da kallo ina dariya. To ko dai ya ga na yi masa kama da tsofi ne, ya tare ni har da wani ruwan da ke masa wanka. Ai ko tsaf zan masa wankan kashe kuɗi, na ƙara gaba abina, domin ba zan iya da kayan majina ba. Allah ya tsare ni. Na tofar da yawo. Yana yin gaba kaɗan wata mota ta faka, shi ma dai sauke gilashin ya yana min magana. Hajiya ina zuwa haka? Na ɗan ɓata fuska. Yau dai watakila aljanu sun shafa min maganin farin jini a fuska ne, ko kuma kwalliyar da na ce ta ɗauki hankalin maza oho. Gida, na amsa. Sai kawai na ga ya buɗe motarsa ya zagayo ya buɗe min gidan gaba. Ki min alfarma motata ta samu lada, na sauke ki a gida hajiya. Kar ki ce a'a. Da ina zan ce a'a bayan ya ce kan na musa. Shi ɗin ma bai yi kama da wanda za a yi masa musu ba. Na samu kaina da bin umarninsa, duk kuwa da na san ba mutunci na ba ne. Na zauna a motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga ya tashi motar. Sunana Salis. Nur. Thank you. Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Ni ko sai sata kallonsa nake. Baƙi ne mai dogon hanci, ga yalwataccen gashin gemu da saje gwanin sha'awa. A ina unguwa take? Na faɗa masa. Har lokacin da ya bai kalle ni ba. Sai da muka shiga cikin unguwan, na ce ya sauke ni nesa da gidanmu. Ba kya so in ga gidan naku ne? Ba kasafai ake kana a mota ba. Mutane za su iya min wani zaton. Kuma babana baya so. Ya juya ya kalle ni, muka haɗa idanu da shi a karo na farko, sai na ji gabana ya buga da ƙarfi. Hakan yana da kyau, tarbiyya ce, amma kuma da kika san babanki baya so ai ya kamata ki kiyaye. Abu na biyu, ki daina sa gyale idan zaki fita, hijab ya fi mutunci. Idan kuma har kina sha'awan gyalen ne, to ki saka babba wanda zai suturta ki. Kina da kyau, na san maza da yawa sun faɗa miki haka. So ki suturta kyawunki ga wanda yake halalinki, haka Allah ya faɗa. Na gode, zan kiyaye. Idan kin min izini zan tsaya daga nan har na ga shigarki, saboda zan dawo, ko kuma ki saka min lambar wayarki. Ya miƙo min wayarsa na karɓa na saka masa lamba ta, sai ya kira ni. Ki sebin namba, zan kira ki anjima. Na gode da kika shiga motata. Na buɗe na fita ba tare da na ce masa komai ba, shi kuma ya raba sai juya. Na ciro wayar a jakata na saving number. A shekarun ya ga fitowa ta a motar, domin motarsa tana faki a gefen gidan maƙotanmu. Ban lura ba sai da na ƙarasa. Gaba ɗaya sai farin ciki ya baibaye ni ganinsa da nai. La, Karim baka faɗa min zaka zo ba. La, Karim baka faɗa min zaka zo ba. Ya kwaikwaye ni da wata murya kamar ba shi ba, yana mokin ɗina fuska a haɗe. Ba ki da aiki sai raba namba. Ki so wannan, ki so wannan. Ke baki ma san abin da kike so ba. Baki san me son ki ba. Ke ba kya gajiya da halin maza ne? Haka zan yi ta yi har Allah ya sa na dace Karim. Na faɗa a shagwabe murya kamar zan yi kuka. Ba ni wayata. Yana faɗa bai jira ba sai ya fusge wayarsa da ke hannuna, ya buɗe motarsa ya shiga. To ai layina ne a ciki ba layinka ba. Banza ya min ya ja motarsa baya ya bar ni a tsaye. Na fara ɗora hannu a fuska zan yi kuka. Ganin haka sai ya tsaye da motar. Bai tafi ba, kuma bai yi gaba zuwa inda yake ɗazu ba. Ya daɗe a cikin motar sannan ya fito, ya tako a ƙafa ya zo ya miƙa min wayar. Kalli wani mayafi da kika sa kika fita. Haba Nur, kin sa dan raina ya ɓaci wallahi.
Idan kika sake shiga motar wani ko kika saka mayafi irin wannan kika fita, ban yafe miki ba. Kuma mun ɓata, ba zan sake kula ki ba. Na karɓo waya ina ƙara ɓata fuska alama zan masa kuka. Jina nake wata ƴar ƙaramar yarinya a duk sanda nake kusa da shi. Da wani ne ya faɗa min haka ba zan damu ba, amma shi na ji babu daɗi. Kuma abu kaɗan idan ya min sai na masa kuka nake jin daɗi. Motar sai koma rai a haɗe ya banna a gurin. Sai da ya wuce na duba sai na ga babu layi a wayar. Ashe sim ɗin ya cire a motar ya kawo min wayar kawai. Kamar na kwala ihu haka na ji. A wani dalili zai karɓe min layi ya tafi da shi? Hayaniyar da na ji a zaure ne ya sa na ƙarasa a cikin gidan da sauri. Hana na zuba a ƙasa tana ta rusa kuka, baba kuma yana ta zazzaga masifa. To fa, ana wata ga wata. Ga dukkan alamu dai tsuguna bata ƙare ba. Me ya samu Hana? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.